Jiya na ɗaya ɗan bayani kaɗan game da abin da shafi harkar tsaro. Yau ma zan ɗan ƙara. Wani ya kira ni daga ainihin wata jiha, yake cewa batun harkar tsaron nan ya kamata a yi bayani. Kada a zo a yi sulhi, yanzu an yi sulhi a nai abin a Birnin Gwari, su can Birnin Gwari lafiyar su lau, inda aka yi sulhi, ka san kwanakin can an yi sulhi Birnin Gwari, kuma shi Malam Asadu Suna shi ya jagoranci wurin. To su ɓangaren Niger da suke da ainihin alaƙa da Birnin Gwari, su kuma sun shiga cikin tsaka mai wuya. Sai ɓarayin Birnin Gwari su zo Niger su yi sata, su yi fashi da makami, sai su koma Birnin Gwari, 'yan Birnin Gwari zaune su lahiya. Kama abin da ya faru ainihin a ainihin Turji, abin nan mai take suna Shinkafi. Tsawon shekaru area da Turji ya ba da amnu, ya ba da zaman lahiya, zaune su suke lami lahiya. Amma kuma Turji sai ya je Sokoto, ya zo Katsina, ya zo wasu wurare na jihar Zamfara, ya yi ɓanna ya koma. To sulhin suka ce ya kamata mu ba da shawara, in za a yi sulhin, su sun yadda gaba ɗaya a yi sulhin don a zauna lahiya. In ka ji mutum na suka sulhin nan fa, wato bai yi dogon tunani akan sha'anin ba. Saboda in dai sulhin nan zai taimaka ya kasance a daina zubar da jini, al'umma su je su yi shuka, ko da makararriyar shuka ce a gonakinsu. Kaga ya ce bai yarda da wannan ba, to ni ba sani zan fassara wannan mutum, sai dai mu ce kawai Allah shirye da shi. Amma sulhi yayi me? Yayi amfani, ya zama ya amfani da kowa da kowa. Ba a yi sulhi da su a nan ba, su kwasa su je can su yoɓana su dawo. Kamar yadda aka yi, kamar irin sulhin wani ɓangare na Zamfara, a je Katsina a yoɓana a dawo. To shi yasa a wancan lokaci da muka yunƙuri, muka nemi gwamnoni su ba da haɗin kai, a zo a zauna in sulhin za a yi, ya zama a haɗa gwamnan Zamfara, gwamnan Katsina, gwamnan Sokoto, gwamnan Kaduna, gwamnan Niger, gwamnan Kebbi da gwamnan Kano. A zo a haɗa su, wa'innan wurare nan dai ne ɓarnar take. A zo a ɗauki kalma ɗaya tsakanin malamai da jami'an tsaro gaba ɗaya da gwamnoni da sarakuna suke wannan wurin da duk wani mai ruwa da tsaki, a ɗauki kalma ɗaya kan sha'anin tsaron nan. Don Allah jama'a, kai idan dai kana da hankali, me kake tsammanin wa'innan al'umma su ɗauka? Kana tsammanin wa'innan al'umma za su ɗauki abin da ba zai kawo alheri a wannan area ba? Kaga in yaƙin za a yi, a ɗauki kalma ɗaya. In sulhin za a yi, a ɗauki kalma ɗaya. Idan za a haɗa sulhin da yaƙi, a ɗauki kalma ɗaya. Duk abin za a ɗauka, a ɗauki kalma ɗaya. Amma can an je an yi sulhi, can an zauna lafiya, nan kuma ta buɗe. Can an yi sulhi. Shi yasa wa'innan gwamnoni da na ambata, muddin ba su haɗa kai ba da jami'an tsaro, aka ɗauki abu ɗaya da ainihin gwamnatin tarayya, aka ɗauki abu ɗaya, aka yi ittifaki akan abu ɗaya, to wannan abun ba ƙarewa zai yi ba, za a ci gaba da cutar da al'umma. Saboda haka kiran da muke yi shine masu yin sulhi, to ku sani sulhin ku ana fa baya ba zani. Can ai sulhi a zauna lafiya, amma wancan ɓangare kuma a samu matsala. Mun sani sai akwai wanda ake sulhi, za a kawo nan, za a kawo mutane, barayi su kawo mutane su aji, saboda akwai sulhi tsakaninsu da barayi. Amma kuma su wa'innan mutanen barayi ba za su ce musu komai ba. To mu irin wannan sulhi ba shi ake nihi ba. Wannan sulhi yana da amfani ga waɗanda aka yi a wurinsu, amma bai da amfani ga sauran al'ummar musulmi. Wannan area duk tamu ce ta musulmi. Muna kira ko yanzu a sake mai da hankali haɗin kan gwamnonin nan, su haɗa kai da federal, su haɗa kai da malamai. Ba yadda za a yi malaman addini su shigo cikin al'amari a zauna kuma a yi masu wani magon-magon. Suna da membarora ai, suna da membari, suna da majalisai na ilimi, za su ce wani abu. Kuma 'yan siyasa nan dai al'umma ne ke zaɓen su ko saura shekara nawa. Idan an zo an yi alkawali an zauna, gwamnonin nan sun saba, ai 2027 na nan.
In duk an kai shugabannin malaman nan gaba ɗaya a yanzu kafin 2027, saboda shekara ai akwai almajiransu, akwai 'ya'yansu. Saboda haka ba yadda za a yi, dole ya isa an gyara. Saboda haka mu abin da muke kira a nan shine masu sulhi su gyara, su ƙara gyara ma sulhin su zama ya zama Naija ta zauna lafiya, Zamfara ta zauna lafiya, Katsina ta zauna lafiya, Sokoto ta zauna lafiya, Kaduna ta zauna lafiya, ɓangaren Kano su zauna lafiya. Mu abin da muke fata kenan, kuma wallahi shine yunkurin da babban majalisar malamai ta yi. Amma gwamnan Zamfara ya haure. Daga lokacin da ya yi wannan yau daga hawan gwamnan Zamfara da gwamnan Katsina da gwamnan Sokoto, wannan dai tenuwa da ake ciki a yanzu, daga hawansu, daga ranar da aka rantsar da su, idan da za a kawo gawawwakin da aka yi, a kawo sunansu, kama daga jami'an tsaro, gawa dai ta wannan area, to ina gaya maka local government ce mai zaman kanta. Amma wai su ba sulhi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sauka. Muna roƙon Allah ya ba mu zaman lafiya. Wannan shine shawarar mu. In za a yi sulhi, a yi na gaba ɗaya. Gwamnan da ya ce ba zai yadda ba, a yi gaba da shi mana. Me amfaninsa? Me ya kawo shi? Kujera ya iskota ne, wani ya hau ya sauka. Ya yi gaba mana, me kawo shi wurin? Maƙaryatan banza da shi marasa kirki, mayaudara. Duk wanda ya ce ba zai yadda da ainihin a samun tsaron mana, a yi gaba da shi. Ni a rana ta. Kuma gwamnatin tarayya dole ta nuna ita gwamnatin tarayya ce, ta daina shan ƙawayen kunu akan sha'anin gwamnonin nan. A tsaya a yi abin da ya dace. Ita ma in taki Allah ya kai mu 2027, gaba za a yi da ita. Me amfaninta? Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.